Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To ina kuke masu timbi, masu fama da kitse, kitse yayi yawa? Yar uwa, idan kin san tumbinki ba mai taurin kai bane, in kin san tumbinki bayi da girma, to wannan set ɗin ma ba naki bane ba, dan saboda wannan set ɗin an yi shi ne don wanda tumbinsu yake da taurin kai. Ki yar uwa, idan kika ɗauki wannan setin ma kika je kika yi amfani da shi, kuma kika yi amfani da shi yanda ya kamata, tumbinki bai ragu ba, to ki dawo Sidrehan Beauty, za mu maida miki da kuɗinki. Wannan full set kenan na flat tummy, yana zazzage tumbi, yana ƙona kitse faka-faka in kika haɗa wannan setin. Anan muna da cream, muna da capsule, akwai oil, akwai lipton, sannan akwai wannan body control. Wannan yana taimakawa sosai idan kin shafa cream, kin shafa oil ɗin, zaki wrapping gurin sosai sosai, yana taimakawa wannan. To idan Allah ya sa ma kika ɗau setin nan ga baki ɗaya, yar uwa, ke da tumbi dai kun yi bye bye, ke da tumbi kun yi ma'assalama. Ni na gaya miki wannan da izinin Allah.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 61. Abba ya ce, "Wace mafitar, Jamila? Da nuna wa Mimi na san abin da take yi? Ko na bari ki ko ita wani ya rasa ransa, ko kuma ɗan kawo fato da bai je bai gani ba. Don Allah Jamila, duk yadda zaki, kar ki yadda ki bayar da jinin wani, ki kuma bar ƙungiyar nan. Wallahi Jamila, kuɗi ba su ne kwanciyar hankali da nutsuwan ɗan adam ba." "Yaya Abba, to me za ka yi?" Ni zan zama abin sadaukarwar taku. Ta girgiza kai ta ce, "Ba zai yiwu ba gaskiya, na bayar da jininka kenan. Ai gara ni na bayar da jini na, ba zai yiwu ba." Ya ce, "Ba ki zaki bayar ba, ni zan bayar da kaina. Ina fatan hakan ya zame wa Momi darasi, ya kuma yi silar fitarta daga abin da take aikatawa." Cikin kuka Jamila ta riƙe hannunsa ta ce, "Idan kai haka ka kashe kanka fa kenan." Jamila, wazan dinkara ya lalata wannan abin, asirin mahaifiya ta yi tona tana ƙungiyar asiri. Wani kallo ɗan uwanta zai yi mata? Ke idan aka ce kina ƙungiyar asiri, wani kallo al'umma za su yi miki ko bayan kin tuba? Ina roƙon ki dan Allah ki rufa mata asiri, kar ki gaya wa kowa wannan maganar. Ya ƙarasa magana yana tashi tsaye ya hau tattare kayan. Rikicewa ta tana ƙoƙarin hana shi, amma ya ture ta ya ɗebe. Ta riga ta yi masa bayanin duka yadda ake amfani da kayan. Don haka ya buɗe alawoyin da ta niyya zuwa ta bawa Muhsin, ya saka a bakinsa. Ya nufi hanyar fita, ya dakata ya ce, "Idan na rayu shi kenan, idan kuma an yi amfani da jinin nawa, ki tabbatar wa Mumini ne sadaukarwar ta na shekara, kuma ki roƙa min ita gafara. Kuma na zamani ne mutum na ƙarshe da zai rasa kansa a dalilin san duniyarta. Ta tuna inda na tafi ita ma za ta tafi." Jamila ta yi kuka da dana sanin gaya wa Abu maganan nan. Yana zuwa ɗakin sai ya ɗauko biro da takarda ya rubutu, ya saka alluran nan a jikin ya tsana. Kawai ga ta ɓuce daga hannunsa. Bai razana ba, ya saka hankicin a ƙasan filansa. Bai da haɗu da Hajiya Sa'a ba, har dare yayi yana kula a ɗaki. Ya kwana akan filan da jan ƙyallen, wanda shi ma ya ɓace daga baya. Jamila ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Don faɗuwar gaban da ta ji ce ta tabbatar mata da cewa Abba ya aikata abin da ya ce, kuma ƙungiya sun shanye masa jini. Da kyau Abdu Matawalle ya gyara murya, ya duba Ahmad ya ce, "Yanzu Ahmad, hauyanka ya kawar da zaka dinga sa'in sa da mu? Ba mu san ka da haka ba, wannan ba halinka bane ba, kuma ya zama dole a ladabtar da kai bisa wannan rashin ɗa'an da ka nuna. Da nace mahaukaci ne ai ba a yadda ba, yanzu ka haukan nan yayi." Da ba yi magana a arziki. Cikin nutsuwa Imam ya ce, "A cikin hayyaci na nake. Ina da ɗa. Ka gaya wa kowa a ciki da wajen Agadas." Sardauna ya dakatar da taron ya sallami kowa banda Imam Ahmad da Abdu Mutawalli sai kuma Sultan. Sardauna ya ce, "Na san maganganun Tafawa ne ya saka maka zafi kake wannan ikirarin. Amma wannan soki burutsun da ka babu abin da zai haifar sai ƙara wa wuta fetur. Ka faɗin Agadas Asal ce matarka, kuma tunda kuka yi aure ba ku haihu ba. Ko kana da sadaka ne ba mu sani ba." Allah ya taimaki Sardaunan Agadas, ni fa ba ƙarya nake yi ba, kuma ba soki burutsu nake yi ba, ina da ɗa. Mutawalle ce, "Wai wani irin ɗa ana zaune ƙalau? Yaushe Asal ɗin ta haihu ba mu sani ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Asal ba ta haihu ba. Ɗana kuma ba shi da alaƙa da kowace mace a Agadas, amma Nijar gaba ɗaya." Sultan ta fara rizka ya ce, "Kai, ba na son shashanci ba.
Zan ci maka mutunci yanzu nan. Wani irin shirme ne haka? Ko sai ka gaskata maganar Tafawa cewa baka da hankali? Cikin girmamawa ya ce, "Tuba nake ranka ya daɗe. Amma idan an bani dama zan yi bayanin komai." Abdu Mutawalle ya ce, "Muna sauraron ka." Ya ce wayarsa aljihunsa ya daddanna. Ga Balaraba can tana jiran ki, ana neman ki a gidan Sultan. Nan ta ajiye tukunyar da take wankewa, ta kalli Asal ta ce, "Ana nema na kuma a gidan Sultan, laifi ne? Idan kin je ki aje, ni ma ban san me kika yi ba, Iman ne ya ce a kai ki." Gaba ɗaya sai jikin Nana yayi sanyi, ta kammala abin da take yi a gurguje ta shirya ta bi Balaraba. Suna tafe ta ce, "Maman Balaraba, ko kin san abin da ne ake nema na?" "A'a, ni fa Gimbiya ce kawai ta ce na raka ki. Amma idan kin san babu abin da kika yi, bai kamata ki ɗaga hankalinki ba. Wataƙila Imam Muhammad ne kawai yake neman ki." Cikin sanyin jiki ne ta ce, "Kuma a gidan Sultan?" "Eh, wataƙila alkhairi ne, ko kuma girki zaki." Duk da wannan kalaman na ƙwarin gwiwa da Balaraba ta faɗa wa Nana, ita dai Nana ta ji bata gamsu da kiran ba. Tun daga nesa aka dakatar da Balaraba, aka turo wani ya shiga da Nana. Nana ta yi taras bayan ganin manyan mutane har da Sultan a wajen. Gaban ta yi wata mummunar faɗuwa, suka yi mata wani irin kwarjini da ta ja ta tsaya a bakin ƙofar tana rarraba idanu. Su ma da suka zira mata idanu, suna mamakin ita wannan da aka kirawo me ya kawo ta nan? Ƙara so mana, sai yi magana yana kallanta. Sai ta diriri ce ta kasa gaba ta kasa baya. Da kansa ya fara takawa yana tunkara inda take, yana zuwa ya kamo hannunta. Yana tafe tana bin sa a baya har zuwa tsakiyar gurin. Bai saki hannunta ba, ya kalli idanunta ya ce, "Mavi." Gabanta ne wani irin mummunar faɗuwa, yake jikinta ya tashi, numfashinta ya fara fita sama-sama, jin abin da ya fito daga bakinsa tamkar almara. "Ki shaida musu ni ba juya ba ne, ina da yaro." Ƙoƙarin ja da baya ta fara yi, tare da son fusge hannunta tana girgiza masa kai. Sardauna ya ce, "Imam, wace ce wannan ɗin? Me kake ƙoƙarin yi ne haka?" "Matata ce, ita ta haifa min yaro." Ya ba shi amsa yana kallon Nana da idon ta ya ja, ya cika da hawaye. Cikin rashin fahimta Matawalle ya ce, "Ta yaya? Wace ce wannan ɗin, daga ina take?" Hamadu ya shiru bai ce komai ba. Shi ko Sultan tuni ya karaya. Bayan ganin asirin Sultan ya tono na taɓin hankalinsa saboda soki burutsun da yake yi. Sardauna ya ce, "Wai Imam, kanka ɗaya kuwa? Ita wannan ɗin daga ina ka samo ta? Ta ina ta zama matarka?" Matawalle ya dubi Nana ya ce, "Ke, baiwa Allah, daga ina? Ko menene alaƙar ki da shi?" Cikin ruɗewa da hawaye Nana ta ce, "Ni babu wata alaƙa tsakanina da shi. Aiki kawai Gimbiya Asal ta ɗauko ni na yi mata. Ni ban san shi ba." Hamadu ya girgiza kai ya ce, "A'a Husna, kar ki ji tsoro, ina tare da ke. Kar ki min haka dan Allah." "Dan Allah ka yi haƙuri, ni ban san ka ba." Ta yi magana kuka mai ƙarfi yana ƙwace mata. "Cika ta ta tafi." Sardauna ya magana cikin bayar da umarni. A hankali ya saki hannunta, ta juya da sauri ta fice. Hamad, anya magana Tafawa babu ƙamshin gaskiya a cikinta? Na ga baƙa ce, kamar ma ba 'yar ƙasar nan ba ce. Me haɗinka da ita? Ya shiru ya sunkuyar da kai ya ƙi magana. Sultan ya gyara murya ya ce, "Ina ga a bari zan yi magana da shi." Nana ko ta fita take kuka, tana zuwa babu kowa a falon. Ta wuce ɗakin da ta tattare kayan ta cif ta yi waje. Sauri take zumbuɗawa tamkar za ta tashi sama. Tana tafe tana fatan Allah ya bata nasarar ficewa daga gida, ba tare da dakarun Asal sun ganta ba su hana ta fita. Kamar yadda suka taɓa yi mata aka hana ta fita daga gida. Sai dai ba ƙaramar tafiya bace ba daga sashen da gidan Imam Hamadu yake a cikin gidan zuwa shi kansa ƙofar gidan. Ta sha doguwar tafiya kafin fita babban gate. Masu gadin ƙofar suka ƙare mata kallo, ɗayan ya ce, "Maraɗi za ki tafi ko? Ga mota can Imam ya ce a kai ki." Ta girgiza cikin mamaki ta ce, "Ba zan hau ba, ni ba can zan je ba." "Idan ba za ki hau ba ga wannan ya ce a baki." Aka miƙa mata envelope. Bata duba me a ciki ba ta karɓa, suka buɗe mata ƙofa ta fice. Tana tafe tana waiwaye tana fatan kar a biyo ta a mayar da ita gidan nan. Ta ƙudurce a ranta tana zuwa gidan Nene za ta ɗauke Muhsin ta Najeriya. Sai dai tana tafe tana kuka zuciyarta cike da takaici. Yanzu dama da tsawon wannan lokacin Sa'idu ya gane ta, amma ya bari take ta wahala saboda shi. Ya ci amana ta, bai yi mata adalci ba. Ba ƙaramin gudun motar da ta hau take yi ba, amma gani take yi kamar ba ta sauri. Ta buɗe envelope ɗin da aka bata, ta kuɗi sababbi kar a ciki, sai wata takarda. "Don Allah ki samu nutsuwa, za mu yi magana Asmi. Kar ki yanke min hukunci a yanayin da kike." Wani uban tsaki ta ja a fili tana furta, "Ba ka yi min adalci ba, ka cutar da ni." Ta yi magana kaɗan kaɗan. Sun sha tafiya ba kaɗan ba a hanya kafin su isa Maraɗi. Daga nan Nana ta nemi abin hawa zuwa garin da suke da Nene. Sai dai tana zuwa ta tarar da gidan a rufe, ga babu waya a hannunta. Cikin matsananciyar damuwa ta shiga gidansu Ashura. Ashura na ganin ta ta hau tsalle ta rungume ta, Nana ta ma zai saka gaisa cikin yaƙi. Suka dinga yi wa Nana maraba da zuwa. Mutan gidan suna taiba yadda Nanan ta yi haske ta ƙara ƙiba. Nana da gaban take tsananta faɗuwa ta ce, "Ni na fa, ko ta tafi gurin sayar da abinci?"
A'a, ni na kusan kwana 4 ba ta nan. Gaban nan ne ya faɗi ta ce, ba ta nan, ina ta tafi? Gaskiya ba na tunanin akwai wanda ta yi wa sallama, kawai da ya gani muka yi ba ta nan. Babu Ashura, don Allah ku bani aron waya na kira ta. Ta yi magana cikin tashin hankali, muryar tana rawa. Aka ba wa Nana waya, ta saka lambar ne. Wayar ta shiga amma bata ɗauka ba. Nana ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ji da ke yi tamkar ta kurma ihu, gaba ɗaya ta rikice, ta ji numfashinta yana fita sama-sama. Da kyar ta iya daidaita nutsuwarta ta gabatar da sallolin da suke kanta. Suka kawo mata abinci amma ta ƙi ci. Ta yi mai sallama ta ɗauki kayanta ta fice. Gidan Hajara ta nufa inda suka kawo ta gidan Nene. Hajara ta dinga murnar ganin Nana, suka rungume juna cikin farin ciki, duk da Nana cikin tashin hankali take. Hajara ta kawo mata abinci, ta dinga janta da hira. Nana ta numfasa ta ce, "Na je gida gurin Nene, na tarar bata nan, ga babu waya a hannuna. Ko za ki kira min ita a wayarki?" Hajara ta ce, "Bari na kira ta." Sai da aka kira sau biyu sannan Nene ta ɗaga. Ciki da rawar jiki Nana ta ce, "Nene?" "Na'am, Nana, kina lafiya?" Nana bata amsa ba ta ce, "Nene na so baki nan, na kira wayarki baki ɗagawa, ina kuka tafi?" Nene ta numfasa ta ce, "Nana, ina mai baki haƙuri. Baban ɗan ya zo ya karɓi ɗansa." Cikin matsanancin tashin hankali Nana ta tashi tsaye ta ce, "Nene, waye baban ɗan? Nene, wa kika bai wa ɗana? Haka muka yi da ke ne? Dan Allah na nake haƙuri. Ni ma ban ƙarfi na akai, babu yanda na iya, masu garin ne. Ni na bai kyauta min ba, ba mu yi haka da ke ba. Dan zatin Allah ne nake gaya min inda ɗana yake. Dan Allah ne ni. Ki min rai. Ki min rai, ki bani ɗana." Nene ta ce, "Nana, ta san cutar da ke da ban zauna da ke tsawon wannan lokacin ba. Inda muka yi a rubuce, haka ya karɓi ɗansa a rubuce da hukuma. Idan na hana su matsala zan shiga." Cikin rauni da hawaye Nana ta ce, "Ni na waye ya karɓe shi?" Imam Muhammad Jalaluddin Agadas. Na shiga uku. Nana ta furta cikin matsanancin kuka da tashin hankali. Cikin tausayawa Hajara ta ce, "Dan Allah na nake yi haƙuri ki daina kukan nan haka. Kuma wai me yake faruwa ne?" Nana bata saurari Hajara ba, ta ci gaba da kuka, tare da lissafin yadda za ta ninka ta koma Agadas. Ta ce a ranta kare ajalinta ya riske ta, ai duk wanda za a yi ta karɓi ɗanta. Kowa kan zai yi silar tarwatsewar Agadas gaba ɗaya. Akan ta tafi ta bar ɗanta a wannan gidan. Bugun ƙofar gidan aka dinga yi da ƙarfi ana sallama, Hajara ta tashi ta fita. Ba jima ba ta dawo ta dubi Nana ta ce, "Kina da baƙi a waje." Nana ta ɗago jajayen idanunta da suka kumbura saboda kuka ta ce, "Su waye?" "Ki je ki gani. Baƙinki ne." Nana ta yi ƙura ta tashi ta fita, tana jin ƙafafuwanta. Mutum biyu ta gani cikin kaki, sai ɗaya da rawani ya rufe fuskarsa tsif. Ba ta ganin komai sai idanunsa. Duk da hakan bai hana ta yi masa kallon sani ba. Bata tsaya takura kanta ina ta san shi ba, saboda matsananciyar damuwa da tashin hankalin da take ciki. Cikin girmamawa ya ce mata, "Barka da wannan lokaci." "Yau sannu," ta furta da dasasshiyar muryarta. "Imam Muhammad ne ya aiko mu, ya ce mu tafi da ke." Ta yau mai magana wani irin mugun kallo ta ce, "Ya aiko ku tafi da ni, ku kai ni ina?" "Ba zan biyo ku ba, babu inda zan je. Gurin yaron ki za a kai ki." Sai kuma ta yi taras tana kallon su. "Tafiyar da nisa, ki ɗauko kayanki, inda yaron ki yake ce maka ki." Bata tsaya ta zurfafa tunani ba, ta shiga cikin gida. Hajara ta ce, "Nana yaya?" "Tafiya zan yi." "Ki je ina? Wai ni me haɗa ki da buzayen nan ma? An ce min daga gidan Sultan ɗin Agadas aka zo wurin ki. Me yake faruwa ne?" "Zan yi miki bayani daga baya. Bari na je tukunna." Ta ja jakarta ta yi waje. Wata irin kaɗaɗɗiyar mota ce ta haɗu ga kyau ga wani daɗin sanyi da take fitarwa. Sai dai Nana bata tsaya tantance kyan motar ba. Lissafin ta kawai Muhsin ya zo hannunta ta gudu. Don ko me za a yi ba za ta bayar da ɗanta ba, kuma ba za ta bar Nijar ba sai Sa'idu ya sake ta. Sun sha tafiya kafin su isa wani irin ƙaton gida, sai da ta ga an shiga gidan, ta waiwaya ta ga an rufe jibgegen gate ɗin gidan. Sai kuma tsoro ya fara kama ta. Don ta san barin wannan gidan ba abu ne da zai sauƙi ba. Sai dai hankalinta ga baki ɗaya ya fi karkata da tozali da ɗanta. Ta san a halin da yake ciki. Ta sauka daga motar ta tsaya tana rarraba ido. Mai rawanin ya yi mata jagora zuwa katafaren falon gida. Ya sauke rawanin fuskar sa ya ce, "Akwai banɗaki da abinci. Ki sallah ki ci abinci kafin Imam ya zo." Wata irin muguwar razana na nan ta ce, "Sule, kai ne dama? Me yasa?" Ta rasa wace tambayan ma ya kamata ta yi masa. "Ki haƙuri, ba da dama ce miki komai. Ki sallah tukunna." Dan ta ƙara rikicewa kanta ya kulle, da kyar samu ta yi sallolin. Jikinta sai ciwo yake saboda azabar zirga-zirgar tafiya, ga cikinta babu komai. Gaba ɗaya rarraba ido kawai take yi tana tunanin ta ina za ta ga Muhsin. Ga fafar Sule ya ki tsayawa, ya yi tafiyarsa ya bar ta sai ita kaɗai. Balle ya mata wani gamsasshen bayani. Jima da turo ƙofar falon ya sanya ta miƙe tana ƙara leƙawa ko za ta ga Muhsin. Sai dai bata ga Muhsin ba, Sai baban Muhsin yana sanye cikin baƙar lafiya, ya yafa hirami a kansa. Bayansa kuma Mahmud ne wanda ta fi sani da Habu. Razana ta tsaya kyam tamkar an dasa ta, ta haɗe wani abu mai masifar zafi tamkar wuta a maƙogwaranta zuwa ƙirjinta. Ya kalli idonta yana ƙoƙarin tantance wani irin kallo take yi masa. Ya rasa ta ina ma zai fara. "Ina ɗana?" Ta jefa masa magana a safafa tana huci. Habu ya matso gaba ya ce, "Nana, ki haƙuri ki ci abinci ki huta, ki samu nutsuwa sai mu yi miki bayani." "Bayani? Wani bayanin take buƙata bayan wanda na gani? Kun cuce ni, na ƙarar da lokaci na ban tsina wa rayuwata komai ba. Na tsaya na yi biyayya aure don na rabauta. Ashe mutumin da nake tausayawa azzalimi ne kuma mugu ne. Kun zalunce ni, kun yaudare ni, kun ɓoye min abubuwa da dama. Ba dan bani da haƙƙinku ba Allah ya saka muka haɗu ba, da shi kenan haka zan ci gaba da gararan ba. Bani da makoma. Ba zan yafe muku ba. Allah ba zai bar zaluncin da kuka yi min ba. Ka bani ɗana dan ba ɗanka ba ne. Baka da hurumi da shi. Muhsin ba shi da uba. Na zaɓi ya tashi da wannan tambarin da ya san ubansa azzalimi ne da ya wufantar da rayuwar mahaifiyarsa. Wata irin suka maganganun Nana suke yi wa zuciyarsa, amma ya san komai nan ta faɗa a kansa ba ta yi laifi ba, ya kuma cancanci hakan daga gare ta. Mahmud ya ce, "Nana, kin san wa kike gaya wa haka? Mijinki ne fa." Cikin kuka ta girgiza kai ta ce, "Wannan ba mijina ba ne, mijina buzu ne da bai san waye shi ba. Babu kowa a duniyarsa sai matarsa da ta nuna masa ƙauna saboda Allah. Ba wannan mayaudarin da ya yaudare ni da cewa ni rayuwarsa ce ba. Ni asarar lokaci na akan neman sa ba. Ka bani ɗana, ka haɗa min da takardar sakina na koma ƙasata, na sama wa rayuwata mafita." Ta yi magana tana riƙe rigarsa. Ta yi magana tana kuka mai fallasar da dumban damuwoyin da suke binne a ƙarƙashin zuciyarta tsawon lokaci. "Mabi," ya furta a kasalance, idanunsa fal hawaye, yana kallon ƙwayar idanta. "Kar ka sake kirana da wannan sunan da na fi tsanar ji a rayuwata. Ni da nake mummuna baƙa 'yan Najeriya da ba kowa ba, har da ma kuma bai wanda ake ciwa mutunci a gaban wanda yake yi min ikirarin ni rayuwarsa ce, yana ji kuma yana gani. Wataƙila ma alhakin iyayena ne ya kama ni da na baro su saboda wauta irin ta soyayya da ƙoƙarin samun wa ɗana mafitar rayuwa. Ka bani ɗana ka sake ni na koma inda na fito." Ta yi magana tana zare masa ido tamkar numfashinta zai ɗauki. Ya saka hannunsa yana ƙoƙarin kamo ta jikinsa, amma ta yi baya tana kai masa duka ta ko'ina. Cikin kuka tana faɗin, "Na tsane ka, na yi nadamar sanin ka. Rayuwata da kai bai amfana min komai ba. Ban taɓa zaton za ku iya haɗa kai ku cutar da ni haka ba. Ka bani ɗana na gaya maka." Mahmud sai da ya tsure ganin da kamanninta har canzawa suka yi saboda faɗa. Idanunta tamkar ta tauna barkono saboda ja, ga ambaliyar da hawaye suke yi a fuskarta. A ɗan iya sanin da ya mata, tana da sanyin hali, banda tsiwa da takan yi wasu lokuta. Bai taɓa tunanin za ta iya birkicewa haka ba. Shi kansa Imam Muhammad sai da ya tsorata. Yanayin da take ciki ya tabbatar masa da sai ya yi aiki tuƙuru kan ma ya samu ta saurare shi. Ya shammace ta ya damƙe ta ya nufi wata hanya da ita. Ta dinga fizge-fizge tana ci gaba da kuka da turjewa. "Ki nutsu, kar ki min asarar cikin da yake jikinki." Wani irin birki ta ci cike da rikicewa, jikinta na tsuma. Ji take tamkar bata ji daidai ba. Sai dai kafin ta tantance jikinta ya saki, ta yi baya za ta faɗi ya riƙe ta. Jikinta ya yi sanyi ƙalau sai hawaye da yake fita daga gefen idonta. Da haka yi nasarar shiga da ita ɗakin, ya kwantar da ita akan gada, ya zare mata hijabin jikinta. Ya zura mata idanunsa a hankali yake limshe su yana buɗewa a kanta. Ya kamo hannayenta a cikin nasa, ya sumbaci hannayen, sannan ya ce, "Duk abin da kika yi min kuma duk abin da kika kira ni da shi, na cancanta. Ban kyauta miki ba. Na sani ban kyauta ba, amma ki bani dama ko sau ɗaya ne ma bi. Sau ɗaya tak. Ki bani dama na ce wani abu. Na san ba halinki ba ne wannan, ba halin Husna ta bace. Amma na karɓi laifina, ki min afuwa. Ban yi abin da ne domin na wulaƙanta ki ba. Ban yi abin da ne domin na zalunce ki ba." Yi magana yana kwantar da kansa a ƙirjinta, yana sauraron yadda zuciya take bugawa da wani irin matsanancin sauri. Asibiti take shiga tana fita cikin takaici bayan jin Nana shiru bata kawo abincin safe ba. Ga babu alamar na rana, kuma bata gyara sashen ba. Ita tunanin da tunanin ta dawo daga kiran da aka yi mata a can gidan Sultan. Takaici ya ishe ta, don ta tsani zuwa ɗakin da Nana take, a ganin ta kaskanci ne. Amma jin shirin yayi yawa, ta fara duba kicin bata na, ta wuce ɗakin Nana, saboda ta ci a ce ta dawo. Duk da bata san kiran mai Imam yayi wa Nana ba. Sai dai tana zuwa ta ga wayan, hatta kayan Nana babu sai katifarta. Cikin tashin hankali ta fito ta tara su Balaraba da sauran ma'aikatan cikin gida. Duk suka taru. Wai gidan uban wa yarinya ne mai wa Imam girki ta tafi? Tun jiya ba ta gidan nan, hatta kayanta ta tattara ta tafi ta bar gidan nan. Cikin girmamawa Balaraba ta ce, "Wallahi ranki ya daɗe ba mu ganta ba. Kin san ta koma cikin sashen ku. Ba ganin ta ma muke yi ba."
A ce kaf cikin ku babu wanda ya ga fitar ta? Suka yi shiru suna sauraron jarabar Asal. Ta ƙare masa rashin mutunci ta sallame su. Kai kuma ta dinga yi tana tunanin ina Nana ta tattara kayanta ta gudu. Haka kawai ta dinga jin kamar akwai abin da Nana take kullawa ta bar gida. Tana komawa sashen ta tattarar da tarin miss call ɗin Tafawa. Cikin rawar jiki ta bi kiran wayar. Aiko ya ɗaga a hasale. Wace irin wawiya ce ke? Ina ta kiran wayarki amma kina can kina shashanci baki ɗaga ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Ina can wani uzuri ne. Uzurin banza, uzurin wofi? Asal, kin san me yake faruwa? Yau ne mijinki ya kalla ya ce min na bincike ki? Ke ce juya shi ba juya ba ne yana da ɗa? Wani irin dum maganar baban nata ta dake zuciyarta. Ta ji wani bambara kwai. Banda ba abokin wasan ta ba ne da ta ce ƙarya ya sharara mata. Kuma da sai ta hukunta shi akan haka. Na ji kin yi shiru. To ai na kasa ganewa ne. Wai wani Imam ɗin ne yake da ɗa? Wanne kike aure? Kuma kaf cikin su waye ba shi da ɗa banda mijinki? Cikin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Abba, ya zan yi? Ni Ahmad zai wa haka? A ina yake da ɗa?" Ki nutsi kwantar da hankalinki. Har yanzu ban tabbatar ba tukunna. Ina ga faɗa kawai don ya huce takaicinsa. Kuma saboda tsagwaron munafunci aka sallami kowa daga zaman, ba a bari an ji ƙarshen zancen ba. Amma zan bincika na tabbatar da gaskiyar magana. Bata iya tantance sauran abin da ya faɗa ba, ta kashe wayar jikin da yana rawa. Ta hau kiran lamba Hammad. Sai dai shiru, wayarsa ba ta shiga. Ta kira ya kusa sau 50 amma shiru, ba ta shiga. Ta jifa da wayar tana huci. Wallahi Hamad, zancen nan ko ba gaskiya ba ne ba sai ka fuskanci mummunan tashin hankali da abin da baka taɓa zato ba. Wallahi ka tabbata ka haihu da wata mace sai an mata halle ma. Ta zauna jikinta yana wata irin tsuma ta tashin hankali. Sultan kansa ya kasa zaune ya kasa tsaye don babu yanda ba su yi shi yayi magana ba bayan tafiyan Nana ba, amma ya ki. Hankalin Sultan ya yi mummunan tashi. Abdu Mutawalla ne ya dinga rarrashin sa yana kwantar masa da hankali akan su bi komai a hankali har su samu Muhammadu ya yi musu bayani dalla dalla. Sultan ya ce, "Mutawalle, a tsorace nake. Tafawa yayi nasara tabbatar da duniya cewa Hamad mahaukaci ne. Idan ba haka ba, ta yaya zai zo ya ce yana da ɗa? Ɗan ma ba da buzuwa ba, ‘yar wata ƙasar, bayan ya san me hakan yake nufi." Tafawa ya ce, "Kar kai mamaki. Yanzu dole mu jira yayi magana. Mu dan bashi lokaci ya natsu dan mu tabbatar jikin ne ko kuma da gaske yake. Kar ka manta tsawon lokacin da ya shafe ba tare da mu ba. Ba mu san me da me ya faru ba. Kuma kar ka manta a Najeriya aka gano mana shi." Sultan ya goge gumin da yake tsatsako masa ya ce, "Matawalle, akwai gagarumin matsala. Babu buƙatar mu bashi wani lokaci na daban. Dole ya warware mana zare da abawa. Mu ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Kira min wayarsa. Duk inda yake a nemo shi kuma a kira min yarinyan ma." Matawalle ya ce, "Haka ne, kuma a nemo wannan munafikin yaron Mahmudu. Domin tabbas ya san komai, ya san duk abin da ya faru. Wani ita yarinyar ma, ni kamar na taɓa ganin ta, a ina aka samu ta ne?" Matawalle ya ce, "Eh, lokacin da Ahmadu ya dawo tana cikin waɗanda suka yi girki, wai Gimbiya Asal ce da kawo ta." Asal kuma? Sultan ya yi magana yana nazari. Sai dai duk tarin kiran wayar da aka yi wa Imam Muhammad, ko so ɗaya wayar bata shiga ba. Haka ya ƙara jefa su a tashin hankali. A hankali na taimaka don tamkar ta ci wani abu, haka ta yi wani irin nauyin bacci. Cikinta ne yake wata irin ƙara saboda azabar yunwar da take ji. Ta yunƙura da kyar za ta tashi zaune. Ta yi tozali da kyakkyawar fuskar sa yana kallonta. Ja da baya ta tamkar ta yi tozali da wanda ba muharraminta ba. Ta kalli jikinta babu hijabi, rigar jikinta ma an canza mata wata. Kin tashi? Ina ɗana yake? Ina ɗana yake? Kuma waye ce ka taɓa ni ka canza min riga? Waye ya baka wannan damar? Sadaki na, ya bata amsa kai tsaye. Ita tsantsan mamakin halayyarsa take yi ma yanzu, gaba ɗaya ya canza mata. Na haɗa ka da girman Allah ka bani ɗana, ka bani ɗana, ni ban san ka ba. Ɗana kuma ba ɗanka ba ne, don Allah ka bani yaro na na tafi. Don Allah ka taimaka min da karɓi yaro na na koma ƙasata. Ta yi magana hawaye na bin fuskarta. Ya wani limshe ido yana murmushi ya ce, "To ni kuma ina za ki kai ni idan kika tafi? Ni ban san ka ba." Haba, yi magana na ƙanƙance idanuwansa. Wani marurun takaici ne ya kule Nana. Ki tsaya ki saurare ni na miki bayani. Ni ba zan ji wani bayanin ka ba. Duk abin da zai fito daga bakin ka ba zan taɓa yadda da shi ba. Ka bani ɗana na tafi. Sai da yayi ajiyar zuciya ya ce, "To ki bari ki haifa min abin da yake cikin ki, ki bani abina. Sai mu san abin yi." Dina ganewa na ta ɗan wani lokaci, ta shiru ta tuna ya ce mata tana ɗauke da juna biyu ma ɗazu. Ta kalli cikinta ta ɗago ta kalle shi. Ya ɗage mata gidansa ɗaya. Gaba ɗaya kanta ya kulle, ta zuba masa idanunta da suka yi jawur. A mugun kasalance ta ce, "Ciki kuma?" Ya jinjina mata kai. Ta rasa abin da za ta yi gaba ɗaya. Ciki yaushe? Yaushe wannan bai shiga tsakaninsu da har za ta ɗauki ciki? Ta tambaye kanta, sai dai ta kasa tambayarsa.
Sai tsare shi da ta yi da idanuwanta. Ya gyara zamansa sosai ya ce, "Kina ji na?" "Babu abin da zan ji, kar ka gaya min komai. Ba zan ji ba kuma ba na fatan ji. Abin da kai min haka ma ya isa. Ka bani na ji da kaina." Ta yi magana a matuƙar zababe. Ya ce, "Shikenan, na ji, na rabu da ki. Amma ina so ki sani, muddin baki saki jikinki ba, ki dinga cin abinci ki rage wa kanki wannan damuwar ba, to ba zan baki Muhsin ba. Gwargwadon sakin jikinki da cin abincin da zaki, shi zai sanya ki gan shi. Aka san haka kuma zan ci gaba da tsare ki anan. Da kaiwa Asal shi ta riƙe shi. Tunda ita dama Allah bai bata haihuwa ba. Wannan ma idan kika haifa, ki bani abina. Tunda ba za ki saurare ni ba." Kallon baka da hankali ta yi masa, ya yunkura da kyar. Jikinsa babu ƙwari, ya ɗauki hiramin sai ya rufe kansa, ya fice ya bar ɗakin. A ɗaya falon ya tarar da Mahmud cikin zaƙuwa ya ce masa, "Yaya, ta saurare ka kuwa?" Jiki a sanye ya girgiza kai tare da zama ya ce, "Fafar ta ƙi saurara ta. Duk wani rarrashi da ban baki da zan yi, ta ƙi saurara ta. Kawai na bata ɗanta na sake ta take nana ta min. Na rasa yadda zan yi ko na minti ɗaya ta saurare ni. Babban abin da yake ɗaga min hankali, gani nake yi kamar da gaske Husna ta daina sona." Mahmud ya girgiza kai ya ce, "Kai haƙuri, ɓacin rai ne kawai ya sanya ta faɗa haka. Amma irin so da sadaukarwar da ta yi maka, ba zai yiwu a ce ta daina son ka ba." Ya tashi zaune sosai yana kallon Mahmudu ya ce, "Kana ganin idan ta huce za ta ci gaba da sona kuwa?" "Sosai ma. Yanzu ma ɓacin rai ne kawai, amma za ta ci gaba da son ka da zarar ta huce." Ya koma yake shingiɗe yana kaɗa ƙafafuwansa. Mahmud ya numfasa ya ce, "Yanzu Imam, menene abin yi? Na san fa yanzu ana can ana neman mu. Ta ina za ka fara fuskantar wannan balahirar? Ta ina za a fahimce mu? Akwai gagarumin matsala fa." Ya ɗan kwaɓe baki ya ce, "Wannan balahirar ba ta kai fushin da Asmi take yi da ni ba. Ni duk yadda za su yi da ni sai dai su yi. Ko su bar ni a raye ko ma su yanka ni. Burina da fatana, na ga ta haƙura ta yafe min ta saurare ni. Yanzu soyayya ka gaba take da gagarumin tashin hankalin da yake gaban mu? Nesa ba kusa ba kuwa. Idan aka kamanta shi da zanzarin soyayya mara algos ɗin da na samu. Ko ka manta abu ne da nake nema ido rufe." Mahmud ya ce, "Tarka shi. To ya zaka da Gimbiya Asal?" Kawai ya saki murmushi ya shafa sajensa. "Au, dariya ma na baka? Eh mana. Ni fa duk wanda masu sauƙi ne, ban ɗauke su matsaloli ba. Zan gaya ma kowa gaskiya, ko me za a yi min sai dai a yi min. Ni fata na Asma'u ta yafe min." Ya ƙarasa magana cikin damuwa. "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta saurare ka. Ta ɗauki zafi ne, amma tana hucewa za ta saurare ka." Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida. Mu ma fa an saka mu a cikin cakwakiya a wannan gabar. Imam ya dage tana da ciki. Yaushe aka yi wannan cikin ba mu sani ba. Idan ma sun sami keɓewa, yaushe aka tabbatar da samuwar cikin? Yaushe ya gane ta? Yaushe ya je bincike har ya san inda ɗansa yake? Wannan abu da ɗaure kai yake. Amma kada mu ƙasa da gwiwa, mu ci gaba da bin marubuciyar sannu a hankali domin warware bakin zaren. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 62. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.